Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis. An kai 20 ba kenan ba ko? Eh? 20 ga watan Jumada Sani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 12 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 645 a shafi na 283. Akwai waɗansu 'yan jimloli jiya da suke buƙatar ɗan ƙarin bayani a kan farkon shafin da aka ce wakal adli faqat fi mu'ayyanatil qatli. Idan aka samu adali shi ya ga kisan shi kaɗai, amma ma'anan faƙat shi wanda aka yi maraunin bai ikirari ya ce wane ya masa ba, to wannan shi ma lausu ne, ma'ana alama ce da tuhuma da zai sa dangin mamaci su dogara da wannan maganan na adali da ya gani cewa kisan wani ne shi ya masa haka, to za su dogara da haka su yi rantsuwa 50 a su cancanci jinin ɗan uwansu. Haka kuma can to da ya ce aure aure ta shahadu fi dami wal mutamu qurba, ko kuma adali ya zo ya ga wanda aka ma illan yana dumulmula a cikin jini, face-face cikin jini, ga wanda ake tuhuma a gefen shi alaihi atharu, shi kuma ga alaman kisa, ga takobi ko wuka ko itaka ko fate-fate, sannan ko kuma jini a jikinsa. To ne shi ma za su iya dogaro da shaidan wannan wanda adalin da ya shaida wannan wanda ke kusa da shi ga halin da ya gansu tare, su rantsuwa 50 su cancanci jinin ɗan uwansu. To sai na ƙarshe, wa wajabat wa in ta'addada lausu, ma'ana dai rantsuwan nan sai an yi ta wajaba, sai an yi rabon rantsuwan nan, ko da laus ɗin alamomin suna da yawa, ba su isa a ce da sun zamo shaidan da za a kisasi ko a biya diya ba, sai in waliyan jini sun yi wannan rantsuwa. Shine misali, ga adali ɗaya ya gani, ya ga wanda ya kisan, ga kuma mamacin ya yi ikirari ya ce wani ɗin shi ya masa, ga shaidu guda biyu da suka shaida ikirarin, su ba su gani ba, amma su suka zo suka same shi, ba dangin ba ne, ba danginsa ba ne, suka zo suka same shi ya ce masa ga wanda ya masa. To shine wa in ta'addadatil lausu, ko da tuhuma ko alamomin su yana da yawa, to dai ba su zama dalilin da zai sa a kashe wancan ko ya biya diya ban kuskure ne, sai idan waliyan jini sun yi rantsuwa 50. To wannan kenan. To idan muka je inda za mu tashi shine layi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, layi na huɗu, a tsakiyar layi na huɗu daga sama. To sai ce wa inin fasalat bughatun an qatla wa lam yu'lam al qatilu fa hal la qasamata wa la qawada mutlaqan, aw wa in tajarrada an tadmiyatin wa shahidin aw an shahid faqat ta'wilatu. To idan bughatun su shine musulmai su fada ya siyo su saboda wata adawa ko ta siyasa ko ta anguwa ko ta harkar nema ko ta son zuciya ko ta dalili da ya kai dai musulmai sun faɗa ya su ya su har ya kai ma an sa makami. So faɗan daba da ta anguwa da ta siyasa da ta waye ta shiga ciki da to idan fasalat bughatun, to idan aka gama faɗan Shine bughatun din sun kowa ya ware ya koma inda yake, an raba su ko sun raba kansu, an katala sai aka samu kasassu a ciki. To ya za a yi da su? Gashi jini baya tafiya haka nan. Walami ulamil qatil, ba san wanda ya kisa ba. Misali, bari mu ɗauki misalin mu hutar da kanmu, mu rage adadin. Kawai mutum ɗaya aka samu an kashe shi, to kuma san wanda ya kisan ba. Don an san wanda ya kisa shi kenan za a kamo shi. To fa hal la qasamata wa la qawda mutlaqan, shin kenan babu kasama, ba za a ba da rabon rantsuwa ba? Su cewa suna tsammanin wane ne dangin waliyan jinin, su ce wane suka makala mawa, su yi rantsuwa 50 su cancanci jininsu. To kenan babu kasama wala da babu kuma ramuwa mutlaqan, mutlaqan, ko an ko wanda zai mutu din wanda aka yi mawa ya ce wane ya masa ko bai ce ba. To wannan fasarar ɗaya daga cikin fasarar da aka yi Mudawwana kenan. Ana ma cewa fahimtar Imamu na Malik ne, babu wani kasama, babu wani ƙawata, shikenan. Saboda suna cewa wannan mas'alar tana da iskali sosai, domin abin ya faru da manya-manyan bayan Allah, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a yi maganar diyar ba. Au in tajarrada an tadamiyatin wa shahid, ko sai idan abin ya tsare ta da attadamiya, shine shi wanda aka yi mawan bai ce jininsa wajen wane ba, kuma babu shaida wanda shi bai shiga faɗan ba, daga gefe ya hango wanda ya soke shi. To shine babu kasama, babu kawat. An gane ko? Ma'ana ra'ayi na uku, fasara na uku da aka yi Mudawwana, cewan a'a, ba za a yi kasama ba, za a ba da rabon rantsuwa ba, ba kuma za a yi ramuwa ba idan ba a samu shi wanda aka yi ma illan ya ce wane ya man ba, sannan kuma ga shaidan gefe da ya hango lokacin da wani ɗin shi ya soke shi. To shine ba za a yi kasama ba, ba za a yi kawad ba. Amma in akwai haka, ga shaidan gani da ido daga waje, sannan kuma ga shi ya faɗi wannan ɗin a bakinsa, to ko za a waliyan jini za su zo, za su iya rantsuwa 50 su cancanci jinin ɗan uwansu, ko diya ko ramuwa. Au an shahid faqat, koko sai idan jinin ya tafi banza, babu kasama, idan ya zamanto babu shaida ne kawai, ma'ana a shaida ne kawai, shi mutumin ya ce wane ya masa, amma babu kuma wani shaida ko ɗaya. Ba suna ganin sai a irin wannan halin ne za a ce jininsa ya tafi haka nan banza. Amma idan ya ce wane ne ya masa haka, ga kuma shaidan gani da ito, jininsa ba zai tafi banza ba. Shi ne ta'awilat da an fassara Mudawwana da haka. Wannan kenan. Wa in ta'awwalu fahadarun, idan sun yi faɗan nan dukansu suna tawili, ma'ana da wata shubha, kowane yana dalilin da yasa ya faɗan, wanda a shari'ance ya lalle za a iya faɗa din haka. Shari'a za ta iya karɓan duk wanda aka yi haka ko aka yi masa haka sa yi faɗa. To shine tawili. To idan duka da tawili suka yi faɗan, kuma aka gan faɗa aka samu matattu, to wannan jininsa ya tafi a banza. Ma'ana a banza, idan shari'a ta ce hadar, ma'ana a banza haka ake fasarawa, ma'ana ba biya, shine hadar, ba biyan diya. Ka zahifatin ala dafi'atin, kaman jinin zahifa. Zahifa ita kuma wanda ita ta kai tsokana, ta kai hari na tsokana, wacce kuma dafi'a ita kare kanta yi. To idan aka kashe, aka gama, aka raba su, aka tadda an samu matacce, to in a cikin group ɗin wanda suka kai hari ne tsokana, to jininsa banza ne. Amma ita dafi'a, in aka samu jini a cikinta, sai waɗanda sun biya diya. Ma'ana idan aka samu ɗaya suna da gaskiya, ɗaya ba su da gaskiya a faɗan, to waɗanda suke da gaskiya in an kashe musu wani sai an biya su diya, za a ɗaura diya akan waɗanda suka kisan dukansu. Idan kuma a cikin waɗanda ba su da gaskiyan ne su suka kai hari da tsokana, to wannan jinin su banza ne. To ita wannan kasaman da ake ta faɗi a baya, za a ba da rantsuwa, za a ba da rantsuwa. Duk da na yi riga malam masallaci na faɗi adadin rantsuwar da yadda ake yi, To ga ƙarin bayani akan ta. Wayya 50 yaminan mutawaliya batta, shine rantsuwa 50 ne za a yi kuma a jere a lokaci ɗaya, saboda mahimmanta rai. Za a gallaza rantsuwa 50 kuma a jere, kuma rantsuwan za a yi ta batti yanke cewan kawai wanda zai rantsa ya ce billahi azim la ilaha illa huwa, wane shi ya kashe dan uwana wane ko ɗana wane, yanke ba maganan a fahimta ta ko a sani na ko a tunanina ko a tuhuma na ko ina ganin wane ne, a yanke za mutum zai. Kun ga shi sa waɗansu ba su iya wannan rantsuwar ba. Wa in a'ama au ga'iban, ko da ko waliyan jinin makawo ne ko ga'ib wanda ba shi nan inda ya dawo, haka zai yi rantsuwan batti, domin makawo zai iya sanin zai labari, zai iya sanin abu ko da bai gani ba. Sannan kuma haka wanda ba shi nan labari zai iya kai masa ya kuma natsu da labarin. To su za su yi rantsuwan nan guda 50? Ya halifa fil khata'i man yarithul maqtul, duk wanda ke da gadon wanda aka kashe din, in dai kisan na kuskure ne, kuɗi za a ansa diya, to duk wanda ke da gado zai zo ya rantse. Shine ya halifa fil khata'i man yarithul maqtul, wanda zai gaji maga mutum su za su yi rantsuwan. Kowane kuma za a raba musu adadin rantsuwan gwargwadon gadon da yake da shi. Wanda ke da 1/3 na gado haka zai yi 1/3 na rantsuwa 50. Wanda ke da 1/4 haka zai yi rantsuwa 1/4 na 50. Wa in wahidan, ko da mutum ɗaya ne shi kaɗai, sai ya rantsuwansa 50 sannan ya cancanci gadon. In shi in ɗa ne ko uba asibi, sai ya kwashe dukkan gadon diyar. Amma idan ɗan uwa ne lu'ummi ko wanda yana ci da kaso ne, to zai rantsuwa 50 in shi kaɗai ne, a bashi gwargwadon kasan gadonsa a diyan. Sauran kuma shi kenan, wanda ya kisa ya nashi ne, ba za a ba baitul mali ba, saboda baitul mali ba zai rantse ba. Ne ko? To shikenan. A wani maratun kai, ko da mace ce, in dai kisan kuskure ne kuma za a yi rantsuwa, ita kaɗai ce magajiyar, to za ta yi rantsuwanta 50 a ba ta kasanta na gado. Wa jubiratul yaminu ala akthar kasariha, ana ɗinke rantsuwa idan an samu ɓallin rantsuwa ga wanda ke da mafi girman ɓalli rabi. Misali, za a yi samun rantsuwa 50, idan an tashi raba 50, ai za ka iya samun a nan ba ta ɓalle ma waɗansu, a ce wannan zai rantse kaza da rabi, ko wannan zai rantse kaza da 1/3, ko wannan zai rantse kaza da 2/3. To idan aka samu haka, wanda percentage ɗinsa ya fi yawa, shi za a cika samu a sauran ya yi. Misali, waɗanda za su yi rantsuwan ‘ya'ya ne, ɗaya namiji ɗaya mace, da kuma kowanne zai rantse gwargwadon gadonsa. To shi namiji yana da kashi 2 cikin rantsuwa 50 ɗin, ita kuma mace tana da kashi 1 cikin rantsuwa 50. To idan ka lissafa, duk da lissafi na ma waɗansu wahala, a taƙaice kun ga shi namijin yana da rantsuwa 33 kenan, ita kuma macen tana da 33 da 1/3 na rantsuwa, ita kuma tana da rantsuwa 16 da 2/3 na rantsuwa. To kun ga rantsuwa ba ta rantsuwa guda ɗaya ba ka iya raba ta ba, ka ce wannan yana da 1/3, wannan ɗaya bisa 2/3. To a nan ita ‘yar 2/3 ya fi 1/3, to ita za a kammala ma can sai ta rantsuwa, duk da gashi ba ita za ta ci gadon fiye da namijin ba, amma rantsuwanta zai kama rantsuwa 17, shi kuma ya 33, ya ba da rantsuwa 50. To haka idan shi ne ke cewa shi ne ma'anan wa jubiratul yaminu, za a ɗinke rantsuwan ala aksar kasariya, akan ma'ana za a makala cikon rantsuwan akan wanda ɓalli ɓallin rantsuwan tafi yawa a gurinsa. Wa illa an ba daidai da daidai ne fa alal jami, to kowa za a kammala masa. Ma'ana misali da 'ya'ya 'Ya'yan shi mamacin, 'ya'yansa uku za su yi rantsuwa 50. To kaga idan ka raba rantsuwa 50, kowanne yana da rantsuwa 16 shida kenan ko? Shi ne zai baka 48 kenan. A ko? To saura biyu. To wannan biyun idan ka ce za ka raba mutum uku daidai daidai za ka raba musu, kun ga ɓalli ɓalli kenan. To kowanne zai rantse ɗaiɗai, ma'ana kenan rantsuwa za ta kai 51 kenan. To shi ne zai ba da lissafi. To shi da abin da suke nufi. Wala ya khudhu ahadun illa ba'da, babu wanda zai karɓi diyansa sai bayan yayi wannan rantsuwan. Ba za a karɓi diyan ba, ba wanda zai, ba za a karɓi diya ba sai an yi wannan rantsuwan 50. To summa halafa man hadara hissatahu, sannan kuma duk wanda ba shi nan idan ya dawo daga cikin magadan, to shi kuma ba za a ba shi ba sai ya yi kasansa na rantsuwa, sai ya yi rantsuwa na gwargwadon kasansa na diya ɗin. Ma'ana wannan maganar da za a ce misali wanda za su yi rantsuwa mutum biyu ne misali, ‘ya'yan mamacin, ɗaya ba shi nan yana Legas, ɗaya kuma yana gida, ɗayan shi ya tsaya ya rantsu. To shi wannan wanda kenan shi zai rantsuwa 50 sannan diyar ta tabbata. To idan ya rantsuwa 50, ba diya za a bashi duka ba, za a bashi kasansa, shi ne misali rabin dukiya, rabin diyar. To wancan idan ya dawo shi kuma sai ya zo ya kasansa na rantsuwa. Kasansa shine misali rantsuwa 25. Idan ya yi sannan shi ma sai a bashi sauran nashi. Haka ake nufi. Wa in nakalu, idan suka ƙi rantsuwa, ga shi kisan kuskure ne, kuma an kai lokacin da su yi rantsuwa 50 su cancanci dukiyarsu diya, sai suka ƙi rantsuwa dukansu. Au ba'dun, ko kuma an su daga cikinsu suka ƙi rantsewa, suka ce sukan ba su wannan rantsuwa 50 ba. To a nan ba za a ce shikenan ku wanda ya kisan kuskure ne shikenan ya tashi ya tafi da danginsa. A halafatul aqila, dangin wanda ya kisan su za su yi nasu rantsuwa, su za su yi rantsuwa saboda su ma su kuɓuta daga biya. Yanzu an samu cikakken an yi balance ɗin shari'a kenan. Su wani kisan kuskure ne ba na ganganci ba, sun ƙi rantsuwa su cici diyarsu. To waɗancan tun da akwai laus, akwai alaman cewa shi ya kashan ya kisan, to shi kenan waɗancan dangin sa har da shi wanda ya kisan za a ba su rantsuwa su rantse. Faman nakala, to a cikin dangin mai kisan duk wanda ya ƙi rantsewa, fa yustatu alal azhar, a zance mafi bayyana a wajen Ibn Rushd cewa zai biya kasansa na gada, a kasansa na da za a haɗa na biyan diya. Dama an san kowane abu da diya za ta hau kanshi zai biya. Wanda ya ƙi rantsewa daga cikinsu to zai biya abin da ya kamata ya biya dama inda waɗancan sun rantse na diya. Wala ya fil amdi aqallu min rajulaini asabatan. Idan ko kisan kuskure ne, to ba waɗanda za su yi rantsuwa 50 ƙasa da mutum biyu, mazaje guda biyu ba za su yi rantsuwa ba. Dole sai an samu aƙalla mazaje guda biyu daga waliyan jini shi za su yi rantsuwa, domin za a raba musu rantsuwa 50, domin ramuwa za a yi, za a rama kisa ne. Kuma asabatin zamo asibai da aka bar da mata a nan, mata ba su yi rantsuwa ba a nan in dai kisan ganganci ne. Wa illa in ko ba shi da waliyan jini asibai, to fa mawali, to lokacin da ake harkan bauta ne, to fa mawali iyayen gidansa in ƴan tashi aka taɓa yi, sai su yi wannan rantsuwar. Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za kuma mu ɗauki wata mas'ala ɗin, ita ce walil waliyi isti'ana bi asibin.